Abdullahi Abbas yana ji yana gani, ko akwatinsa bai ci ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci local government ɗinsa ba. A yanzu haka ɗan majalisar jiha na jam'iyyar NNPP ne, ɗan majalisar tarayya Honorable Garba Diso na jam'iyyar NNPP ne, sanatan Kano ta Tsakiya, sanata mai albarka Rufa'i Sani Hanga, ɗan jam'iyyar NNPP ne. Inda ake yin siyasa, ɗan siyasa yake da daraja, yake da mutunci, baya faɗar wata magana ma mutane su saurara sai an ga meye akwatinsa tukun, meye a mazaɓarsa. Amma siyasa ta zama ta 'yan kayi nayi, saboda haka kowanne ma sakarai sai ya zo ya faɗi magana. Satifiket ɗinka na siyasa shine ka ci akwatinka. Daraja ta biyu ta satifiket, ka ci mazaɓarka. Daraja ta uku ta satifiket, ka ci local government ɗinka, shine satifiket ɗin siyasa. Daraja ta huɗu, ka ci senatorial ɗinka. Daraja ta ƙarshe a siyasa, ka samu satifiket ka ci gwamnanka na wannan jihar. Amma ba ka da bakin magana, ba ka da akwatu, ba ka da mazaɓa, kuma ka zo ka ce wai ko da tsiya ko da tsiya tsiya za ka ci zaɓe. Ni na san ka taɓa faɗe, kuma kai matsoraci ne, matsoracin ma na irin wanda ba a ma faɗe. Kuma kai ka san ka san mu, mun san ka. A siyasa mu ka tarar gidan Magaji Abdullahi, Allah ya ji kansa da gafara, mu aka haɗa mu da kai da marigayi Mai Gwale, Allah ya gafarta masa, da marigayi Audu Aujara, da marigayi Awwalu ɗan sanda, shugaban jam'iyya na wannan lokacin da ya kawo ka. Ba abin da ka iya, ba abin da ka iya sai wauta, sai faɗar abin da bai cancanta ba. Allah ya ara mana lokaci ya kai mu 2027, ya ba mu lafiya, mu ga ta ina za ka huce.
Amma ka ce kai da Abdullahi Abbas, ku da su ma tsarin inna ce ta san kalwa, kalwa ta san inna. Wataƙila sanin jiya kai wa Abdullahi Abbas da rundunarsa fa.
To, shi dai ai kamar yadda na faɗa, shi ya san na san shi, ya san kuma ya san ni, ya san kuma waye ni. Saboda haka ni ina tabbatar maka da cewar ba abin da ishina, ba abin da zai iya. Kuma kalamai da yake yi, kamar yake cewa shi ɗan sarki ne, shi ɗan sarauta ne. Ni na tabbatar shi ba ɗan sarki ba ne.
Ba ɗan sarki ba ne kamar ya?
Abdullahi Abbas. Shi ɗan Wamban Kano ne, yanzu ya zama ɗan Galadima. Babansa ina da daraja idan, ina da mutunci a idan, kuma muna baƙin cikin ɗan kuka yake janyo wasa jifa. Muna baƙin cikin irin abubuwa da a ce wannan daga gidan masarauta yake, 'ya'yan sarakai. Mahaifinsa zai iya faɗa cewar shi ɗan sarki ne, amma dai shi ba ɗan sarki ba ne, sai dai sarkin tasha.
Ka zare shi misali na.
To ai sai waye
Kana ji yadda ake kirari a ce ɗan sarki, jikan sarki.
Ai 'yan tasha ne irinsa suke 'Yan tashan ne suke gaya masa sarki, in dai ba sarkin tasha ba, shi babansa bai sarki ba.
masu Kano.
Babansa bai sarki ba.
To amma a haka za ku ci gaba da siyasan nan, Sunusi Raja, har 2027? Can an hana ku aiwatar da abin da kuke so akan masarautu, nan gwamnatin Kano kuna gudu ana riƙo ku.
Ba abin da, a ina ake gudun, a ina aka riƙe mu? Ba abin da ya hana mu aiwatar da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ba inda ya tsaya wajen aikinsa. Yanzu ma ina can ina aikin ƙasa, ina al'umma aiki, ya tafi ganin ɗalibansa. Aikin mai girma gwamna bai tsaya ko ta ina ba.
Har ta harkar masarautun nan
Yanzu aikin gada ba to masarautu an fasa aikin
da aka ce kuka ce kun yi, aka ce kuma ta ƙi yiwuwa.
Kaman yaya?
Maganar
Yanzu babu sarki a Gaya, babu sarki a Rano, babu sarki a Ƙaraye, babu sarki a Kano a gidan Dabo. Ai komai ina tafiya, ba abin da ya tsaya.
Juma'an nan fa aka ga an hana shi fitowa ya je.
Yau da aka hana wannan, mutane sun yi Allah wadai da abin da ya faru, kuma wa'yansu mutane biyu muke da su wa'yanda suke ba sa kihin jihar Kano, wa'yanda al'umma ma sun musu addu'a irin wannan juma'ar.
Wane mutane biyu ne?
Mutane biyu ga su nan, da Barau da Ganduje, masu abin kunya tari tari. Wannan ya ɗebi dala, wannan ya ƙirƙiro haraji, ya kuma zo ya san ɗaure wa masarautar ƙarya gindi.
Wayannan mutanen, ina fatan addu'ar da aka wa Kanawa aka yi musu, kada Allah isa ta shafi 'yan Kano. Saboda akwai malamin ma da na ji ina kanan ike tsinewa gaba ɗaya.
A malami kuma?
Malami na wata ƙasar ina cewa wannan abin da Barau janyo, saboda Barau ya ce ya doka guduma akan he an karɓi haraji, ya ɗaure ƙarya gindi. Su kuma waɗanda suka ɗaure musu gindin suke ɗaure ƙarya gindi, su kuma su suke ɗaure musu gindi a lalata Kano, su ba ruwansu, a ƙona Kano, a zuwa ya kawo rigima a masarauta, a ce Kano ta ƙona, ta kama da wuta, ba abin da ya hyalle su. In Allah ya da Kano lafiya za ta zauna lafiya, za mu ƙare, babu abin da za a yi na tashin hankali. Yanda suka zo a tsummake, haka za su koma a tsummake.